Majalisin nan mun taɓa ambatan kissar Ahmad ibn al-Miskin, ɗaya daga cikin malaman karno a thalith ƙwarai a da daɗewa, ya kai ina jin shekara 2 ko 3. Ahmad ibn al-Miskin wani bawan Allah ne, malami da ya rayu a shekara a alƙarnu thalith. To a shekara ta 216 ko da 19, na manta, an yi wata irin yunwa da fari da mutane suka samu kansu a halin ƙaƙanikai. Ahmad ibn al-Miskin yana da mata da 'ya'ya. Wata rana dama an yi kwanaki ba abinci. To wata rana abin ya gawurta, rashin ya yi yawa, sai ya fito, irin mutum ya fito shi ma ya rasa ina zai je ɗin. To sai suka haɗu da Abu Nasir, ɗaya daga cikin malamai. Sai yake cewa: "Ma akhrajaka fi hadhihi sa'a? Me fito da kai?" Sai yake cewa: "Rashi da tsananin buƙata, na fito ne in samar ma iyalai na abin da za su ci, babu abinci." Sai Abu Nasir ya ciro ruqaqatain, a yaren yanzu kamar ka ce sandwich, ma'ana biredi guda biyu waɗanda ake sanya ko wani zaƙi ko wani jam ko wani bota a manna tsakaninsu. Sai ya bashi, ya ce: "Ga wannan." Ahmad ibn al-Miskin ya karɓa cikin murna da godiya, ya juyo kenan yana tafiya ya koma gida domin ya kai ma iyalansa. Sai ga wata mata cikin wani yanayi mummuna na tsananin buƙata, tare da ita akwai wani yaro wanda shekarunsa ba su da yawa. Sai matan nan ta ce: "Bawan Allah, ka tausaya min, ka tausaya ma wannan marayan da yake tare da ni." Daga idan take da wuya sai ta hango ɗan biredin da yake riƙe da shi. "Ka taimaka mana da wannan." Sai yake cewa: "Faka'annama muthilatil jannatu bayna yadai", kamar an bijiro man da aljanna ne, cewa ga fa hanyar aljanna in kana so, ga kuma biredi ɗan ƙarami, ga kuma iyalansa da suke jiransa. Sai ya ɗauka, sai ya bata. Da ya bata, saboda tausayi irin na uwa, sai ta miƙa ma yaron, ko ci ba ta yi ba. Yaro yana ci yana jin daɗi. Sai Ahmad ibn Miskin yake cewa da matan nan, irin maganar zucin nan ka faɗa har ta fito. Sai yake cewa: "A gidana akwai masu tsananin buƙatar wannan bireda." Jin da ta yi cewa yana da mabukata a gida, amma ya tausaya ya ba su, sai kawai matan nan sai hawaye suka gangaro daga fuskanta. Sai ta ce: "Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna, Allah, Allah." Ta yi ta masa addu'a. Ahmad ibn Miskin ya gangara gida yana dogon tunani, ya zai yi? Talauci ya yi yawa, wahala ta yi yawa. Sai yanke shawarar cewa kai zai siyar da gidan shi ma kawai. Yana cikin wannan tuntuntunin na ya za a yi ya samu kuɗi, ya za a yi, bari ya jinginar da gidansa ko ya siyar. Sai ga wancan Abu Nasir ɗin ya zo ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya ce: "Ya Ahmad, aina ant? Kana ina? Ana ta neman ka." Ya ce: "Wa ma za ka? Me yake faruwa?" Sai yake cewa: "Ga wani attajiri nan ya shigo gari yana neman ka, ya zo da kayan raƙuma, abin nan raƙuma da kayan da suke ɗauke da su da yawa, yana cewa ajiyar mahaifinka ne a wajensa ya kawo maka." To ali za ka ji Allahu Akbar ɗin ma a gaba fiye da wannan. Ma ƙarasa sati mai zuwa. Ahmad ibn Miskin sai ya fita cikin hanzari.
Ya tafi, dama mai neman zuwa fada, ballantana an ce sarki na kira. Ya je ya haɗu da wannan mutumin da ya shigo gari da kaya. Sai mutumin nan ya tabbatar masa da cewa, eh, mahaifinka mun yi kasuwanci da shi shekara 20 da suka wuce, ya bani jari amana, amma kasuwa sai ta mun gaddama, kuɗin nan suka lalace. Amma ta sanadiyar wannan har na bar gari, na fada cikin rayuwa da kasuwanci, har Allah ya yi ma kasuwanci na albarka. Ina tuna da wannan haƙƙin na mahaifinka a kaina, shi yasa na dinga juya wannan dukiyar har ta haɓaka ta kai abin da kake gani. Saboda haka wannan amanar mahaifinka ne, na zo an ce ya rasu, sai kai to ga dukiyarka. Kaga albarkar biredi ta fara fitowa. Bayan wani lokaci Ahmad ya karɓi dukiya. Abu na farko da ya fara yi, gidan wancan matan ya nema, ya je ya kyautata musu. Ya san gida ne mai albarka, addu'arta ta fito. To bayan wani lokaci, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai Ahmad ibn al-Miskin ya kwanta bacci, sai ya mafarki. Da ya mafarki, sai ya mafarkin cewa ra'a fi ma yaran na'im, a cikin abin da mai mafarki yake gani, cewa ga kiyama ta tashi. Bayan kiyama ta tashi, to na dan muku wani tsallake, tunda ya samu wancan dukiyar, tunda mai karamci ne, ya dinga ciyarwa, ya dinga ciyarwa, ya dinga kyautata ma bayan Allah. To da ya wannan mafarkin cewa kiyama ta tashi, sai gashi a gaban sikeli ranar kiyama an zo auna aiki. Aka dinga ɗauko ayyuka ana auna. Ya ce duk wani aikin alkhairin da ya yi na ciyarwa, amma na da aikin sai ya ga akwai neman yabon mai yabo, sai aikin zambe daraja.